Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sabon shirin Dandalin Matasa wanda yake zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Da fatar za a gafarce mu kuma a muna afuwa da jinkirin da aka samu. Wannan ya faru ne ta wata 'yar tangarɗa, amma yanzu komai ya daidaita. Za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin Dandalin Matasa. Haka zalika su ma masu kallon mu a shafinmu na tafka muhawara da bayyana ra'ayi, wato Africa TV 3 na Facebook kenan, su ma za su iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kamar kuma yadda sanarwa ta gabata, shirin Dandalin Matasa na yau shiri ne da zai mai da hankali akan gudumawar matasa wajen kawo ci gaban yankunan su, musamman ta ɓangaren tsaro. Kuma sanarwa ta gabata, mun gayyato a Malam Datti a Salafi, ƙwararre kuma masani a ɓangarori daban-daban na rayuwar matasa da ma rayuwar al'umma ta yau da kullum, sannan kuma mai sharhi akan al'amura da suka shafi tsaro ta wani ɓangaren. Don haka za mu kasance tare da shi kai tsaye ta wayar tarho daga tarayyar Najeriya. A nan kuma ɗakin gabatar da shiri muna tare da wani matashin shi ma da zai taimaka muna a cikin wannan shiri, wato Mansur Ibrahim, da za mu kasance tare da shi. Malam Mansur, muna maka barka da shigowa.
Barka da warhaka.
To idan muka koma tarayyar Najeriya kuma muna tare da Malam Datti Asalafi. Datti, muna baka barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, barka da.
To masha Allah, kai tsaye dai bari mu je mu fara da kai domin tattauna abin da ya ajiye mu, kasancewar mun samu tasgaro na lokaci. Amma kai tsaye za mu so mu duba ainihin kalmar tsaro, abin da ake nufi da tsaro, sannan mu ga irin gudumawar da su matasan suke bayarwa akan wannan ɓangaren.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya, ina mana barka da haka. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu akan gaskiya. Bayan haka ina mai farin ciki kasancewa da ku a wannan tasha ta Afirka TV 3 Sudan, inda za mu tattauna akan abin da ya shafi gudunmawar matasa wajen samar da tsaro a yankunan su.
Na'am.
Mai tambaya ya tambaya akan tsaro. Wato in aka ce tsaro, tsaro wani abu ne mai matuƙar girma a rayuwar al'umma, kowace irin al'umma, na farkonta kuma har zuwa ƙarshenta.
Na'am.
A taƙaice kalmar tsaro yana nufin wato tsare rayuka na al'umma da kuma dukiyoyinsu, sannan a ayyana wasu mutane daga cikin al'umma a ba su wani horo na musamman akan hanyoyin da za su bi su tsare wannan rayuka na al'umma da kuma dukiyoyinsu. To a taƙaice dai wannan shine ɗan takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi wato tsaro.
Na'am. To Malam Datti, kasancewar maudu'in namu ko kuma shirin zai mai da hankali akan irin gudumawar da su matasa suke bayarwa ta ɓangaren tsaro a yankinsu da kuma yanda ma ya kamata su ba da gudumawar. Za mu duba mu ga me ya kamata a ce matashi a matsayinsa na mai ƙananan shekaru wanda yake da kishin ƙasa da kuma gurin cewa yankin shi ya zama ingantacce, wace irin gudumawa ya kamata a ce ya ba yankinsa domin tabbatar da samun zama lafiya ko kuma kawo ci gaban yankinsa?
Na'am, babban gudunmawa da ya kamata a ce matasa ko matashi ya bayar wajen inganta tsaro a yankinsa ko a ƙasarsa shine taimakawa hukumomin tsaro da bayanai, sahihan bayanai, bayanai na sirri akan tsaro, wanda za a iya amfani da su wajen daƙile faruwar wata ɓarna mai cutarwa a ɓangaren tsaro. Ko kuma matasa su taimaka da bayanan sirri na tsaro wanda za a yi amfani da shi a magance kowace irin barazana na tsaro da take addabar al'umma, take kuma wato takura al'umma. Abin nufi a nan shine wato babban abin da ya rataya a wuyan matasa dangane da abin da ya shafi tsaro shine mika bayanan sirri ga hukumomin tsaro dangane da abin da ya shafi tsaro. To amma hakikanin gaskiya wannan ɓangare yana da matuƙar sarkakiya da kuma turjiya, kuma shine babban kalubalen da muke fuskanta yanzu a ƙasashe irin namu. In an ba da dama za a ɗan yi bayani akan insha Allah.
To wane irin ƙalubale ne wannan kake so kai bayani haka a taƙaice kafin mu je gaban mu ta gaba?
Wato tsarin gwamnatoci ya tilasta wa matasa ba sa taimakawa wajen inganta tsaro na ƙasa. Sakamakon tsoro ko fargaban abin da zai biyo baya gare su idan suka miƙa bayanan sirri na tsaro sahihai, aka kuma samu wato matsala daga gurin waɗanda aka ba su bayanai na sirrin tsaro ɗin. Saboda abu ne wanda ya faru ba sau ɗaya ba ko ba sau biyu ba, ya faru a kawunan mu, ni da nake magana ya faru da ni, ya kuma faru da mutane da dama da na sani gaskiya. To tsarin gwamnatoci sai an gyara gaskiya, wannan da ya a taƙaice.
Na'am, Malam Datti, wani lokaci za ka ga kila abin da ke jawo rashin shigar matasa ko kuma rashin su sa hannu a ciki don su ba da gudunmawa, kila kamar shigo-shigo ba zurfi da ake yi musu, ko kuma da rashin ba su horo ingantacce, ko kuma da rashin wayar musu da kai. A nan a matsayin matashi wanda yake da sha'awar ya riƙa ba ƙasar shi ko kuma yankinsa ko kuma al'ummarsa gudunmawa ta musamman ta ɓangaren tsaro. To da farko ma dai dole sai matashi ya zama jami'in tsaro ko kuma wani mai kayan ɗamara zai iya ba yankinsa tsaro ko kuma gudunmawa?
A'a, babu. Hanyoyi biyu ne. Na farko, wato mutanen da nau'ukan mutanen da suke aikata laifuka wanda ya ci karo da dokokin ƙasa, wato matasa ne. Wato idan ya kasance cewa a lokacin da wasu matasa za su ke ɓanta da juna su kulla wani makirci wanda za su je su aikata laifi babba, to a sau da damar lokuta ana samun daga cikin abokanan wanda suna da masani akan cewa lallai waɗancan suna shirya za su je su aikata wani laifi. To amma tsoron su je su fitar da bayanan ga inda ya dace ya hana su sun yi shiru. Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, matasa za su iya taimakawa da ɓangaren inganta tsaro ta hanyar wato ƙarfinsu. Abin da nake nufi da hanyar ƙarfinsu shine su yi kwaɗayin shiga aikin tsaro ɗin da zuciya mai cike da matuƙar kishin ƙasa da son zaman lafiya.
Na'am.
Na'am.
Malam Datti, kafin mu dawo gare ka, nan ɗakin gabatar da shiri muna tare da wani matashin, bari mu ji ta ɓangaren shi sannan sai mu sake dawo ta ɓangaren ka.
Da kai masha Allah.
To, Malam Mansur, kaji Datti a Salafi yadda ya gina maganarsa da yadda ya kamata ma a ce matashi ya tashi ko kuma ya ba yankinsa gudunmawa, da irin matakan da ya kamata a ce matashi ya ɗora rayuwarsa a kai, da kuma ƙalubalen da ake fuskanta ta ɓangaren tsaron da su kuma ɓangaren matasan, irin abubuwan da ya kamata a ce a maida. Kai a ganinka, matsayin matashi wanda yake farar hula, wanda ba jami'in tsaro ba kuma ba mai ɗamara ba, wace hanya ko kuma wace gudunmawa ya kamata a ce ya bi shi a matsayin shi na karan kansa ɗan ƙasa na gari ko kuma ɗan yanki na gari don kawo ma yankinsa ci gaba da tsaro?
To alhamdulillah, da farko muna gode ma Allah kasancewar mu a wannan mataki kuma wadda ana tattauna akan maudu'i mai girma, wanda kuma shine abin da ya kamata ya zama an sani, domin da yawan matsaloli aka rasa ta inda suke bullowa, ballantana a san ta inda za a yi a warware su. A hakika Malam Datti Salafi ya yi batutuwa masu matuƙar fa'ida kuma masu matuƙar jawo hankali. To sai dai bisa waɗansu nazari da yawa, abin da yake sa matashi ya kasa samun kyakkyawar ba da gudunmuwa ga tsaro shine rashin samun kyakkyawan alaƙa tare da shi da jami'an tsaro.
Ta yaya kenan?
Yawwa, ta hanyar sa ma zuciyoyin matasa tsoron jami'an tsaro, kuma ta hanyar rashin sanin matasa ga menene aikin jami'an tsaro. Ma'ana jami'an tsaro wato su aikinsu shine su kare rayukan mutane da lafiyansu, kuma su zamo masu ƙoƙarin samar da Yawa, masu ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kuma samun ingantaccen rayuwa ga matasa ta hanyar tsaro.
Da dukiyoyinsu kamar yadda ya faɗa.
To amma sai zama da yawa matasa suna kallon jami'an tsaro kamar waɗansu mutane ne zakuna, ko kuma a ce waɗansu mutane ne wanda in ka shigo hannunsu sai Allah ne zai ƙwace ka. Don haka wannan tsoron ya sa matasa sun kasa iya ba jami'an tsaro gudunmuwa ta hanyar magance waɗansu matsaloli na tsaro. Sannan kuma matsala na biyu shine rashin samun alaƙa kyakkyawa, kamar inda na faɗi so da yawa, kamar inda Malam Datti ya faɗa a farko, matashi zai ka ga yana da gudunmuwan da zai iya ba jami'in tsaro ta gurin samun waɗansu bayanan sirri da za a daƙile waɗansu matsaloli. To amma sai ka samu matsalan da ke faruwa, shi da zai je ya ba da sai zama shi ne ya shiga cikin masu tuhuma. Ka fahimta? To shi kuma matashi idan ya ga cewa wani gafa abin da ya faru da shi, to ko da yana da wani bayani da zai iya badawa, ba zai iya badawa ba.
Wato za a iya amfani da shi kenan ta wani ɓangare domin isar da wata manufa ta daban.
Sosai kuwa. Don haka ya sa matashi ya nesanta kanshi da duk wani abu da ya shafi taimaka ma jami'an tsaro. Wannan shine matsala na farko.
Na'am.
Sannan matsala na biyu shine matasa da yawa mun kasa sanin menene hadafinmu, manufanmu ma na rayuwa gaba ɗaya.
Su wane ne mu?
Yawwa, su wane ne mu?
To kafin in ji kan hakan, bari mu koma zuwa ga Malam Datti. Malam Datti, ka ji yadda Mansur Ibrahim ya koro da nasa bayanin. Na'am, Datti, kana tare da mu? Ina ga mun rasa Datti akan layi, za mu sake kasancewa tare da shi.
Assalamu alaikum.
Na'am.